Yawwa, ka gane ai.
Na'am.
Saraka yanzu misali kamar shi Mu'awiya.
Na'am.
Ya zan mu tantance bayani irin na su shi Zulkhuwaisira ko Abdullahi bin Ubay bin Salul?
Ko wasu mutane wanda suke masu wani aiki mara kyau.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa ma ɗazu akan Ammar bin Yasir.
Mhm. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya same shi yake cewa da shi wai ha Ammar taqtuluhu fi atul bagiya.
Mm. Mm.
Ammar yad'uhum ila Allah wa yad'unahu ila an-nar.
Mm. Au kama kala ko?
Aw kama qala.
Na'am.
Alhamdulillah.
Mm.
Ka tambaye ne ta ya za mu gane.
Na'am.
Shi ne kaman wato in ka ɗauki hadisin kaman manzo Allah an tambaye shi ne ma su waye za su yi wannan aikin, me alamar aikin su.
Mm. Mm.
Alaman aikin sa a cikin hadisin ya fitar da fiqhun shine kashe Ammar da zafi.
Mhm. Na'am.
Ina fata wannan tambayar da kai mun ta dace da wannan amsar da manzon Allah ya bayar.
Eh, wato to so da idan eh
Kashe Ammaru za a ga alaman shine kashe Ammaru.
To ya sunan jama'a ta su?
Fi'atul baqiya.
Fi'atul bagiya. Yanzu yan an ce fi'atul bagiya, shin wannan yana nuna cewa kafirai ne su ko a masu musulmai ne masu zunubai?
Na'am, akramakallah. Kai, alhamdulillah, musulmai ne masu zunubai.
Yawwa.
Ai shi kalma ta zalunci ko kalma ta fasikanci ba ta fitar da mutum daga cikin addinin musulunci.
Na. Yawwa. Yanzu kamar Abdullahi dan Ubay dan Salul.
Wannan ittifakan ne.
Abdullahi dan Ubay dan Salul da a ce fasiki Allah kaɗai ya kira shi a Qur'ani, to da ba za mu kira shi kafiri ba.
Na'am. Na'am. Kan wallahi sai ta tafi. Ba mu da saɓani kai akan wannan.
Yawwa. Yawwa, ai misali nake bayarwa.
Eh.
To ko sai can Allah ya ce innahum kafaru, kaga ya fito musu da kafircin karara.
Ba mu da saɓani kai akan wannan, akan Allah.
To shi Muawiya musulmi ne.
Musulmi ne, ba kafiri ba ne.
Yawwa.
Ko ban taɓa ganin a cikin malaman musulunci wanda ya ce kafiri ba ne akan wannan matsalar.
Yawwa. Yawwa.
Illa ana kiransa da fasiki ne shi, azzalimi ne shi, munafiki ne shi, yawar shawararsu.
Mm. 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 To shi eh shi maganin munafiki ya aka ya zama a'a, ka san mutane yanzu, ai ka san zamani ne ya zama wani iri.
Amma ban taɓa ganin wanda ya kafirta shi kafirci ba da wannan dalilin. Yawwa, ni kuma akwai wanda ya kafirta shi ni ban taɓa gani ba. Yawwa.
Yanzu suna faɗa ba abin da ba sa faɗa kansa.
Ni ban taɓa jin wanda ya ce kafiri ba.
A ni na ji ko a satin nan sun kafarta shi sosai.
Ban ba mamaki suna dalili.
Yau to ai ka gaji.
Yawwa, ni dai a dalilan da ake karanta a bisa littattafai, ka gani ina bin mazhabin Shi'a ne.
Eh.
Ina ga mu kafi kamar tsanantawa wurin adawa da Muawiya.
Eh, to amma kaga
Amma bisa ga istilahin a gaskiyar magana, sahihiyar magana, banda irin su Musa Shirazi a yanzu, ban taɓa ganin wani malami ne kafirta Muawiya ba.
To su yanzu suna yi sun zaki.
Gayar dai zunubansa a ce mai munafiki ne shi. Wannan shi ne.
To akwai wani abu a misali kamar duk wa'annan muna kawo hadisai ko wanda kamar da ka sani shi hadisi wato shine kamar asali na biyu ko?
Na'am. Gaskiya ne ba Qur'ani.
Yawa, akwai asali na farko shine alqur'ani, wanda da yawa za mu ji idan galibi wani lokacin akan koma ya zuwa ayar qur'ani, ko da hadisin ya sami wani ijimali cikin sa, to sai a koma ayar qur'ani.
Na'am.
Yanzu misali faɗin ka cewar ba kafiri ba ne, musulmi mai zunubi.
Ka mai zunubi ne.
Yawwa. To shi ka san mutum mai zunubi na farko kala biyu ne zunubi ko wanda zai yi shi ko sagira ko kabira. Kabira kuma dama wannan sagira ba dama an yafi ta inda an nisanci kabira. Ita kuma kabira idan mutum ya tuba shi kenan magana ta wuce a kansa.
Wannan gaskiya ne.
Ko idan kuma mutum bai tuba ba, idan mutum bai tuba ba to yana nan a cikin mashi'a.
Yau ta ma tana mun kallo amma mu ci gaba. Wannan gaskiya ne.
Ba a cewa labil azabi da iko a yi ko ba a yanke wa mutum a ce ai ba wata magana sai ya zama dan wuta saboda kaza, sai kawai dai abin da yake akwai shi mai zunubi ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka yake. Wannan gaskiya.
Yawwa. Kuma wannan abin da sa shi daman mu tattauna wannan magana musamman ta maganar musuluncinsa, saboda abin mamaki su masu kafirta shi a yau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ayoyi da yawa a Qur'ani ga sun fito da cewar ga wannan shi zaluncin ma ko fa in bagat ihdahuma al-ukhra, wanda yana gama da ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslu, kaga a nan wajen sai aka tabbatar musu da mu'minanci, da kuma ya ce innamal hadha sayyidun, hadisin manzala wanda Bukhari ya rawaito azimatain.
Na'am. Allah Na'am. Mu'minan. Na'am. Wa hadisi hadisi jam'ain azimatayn min al-muslimin.
To kaga an wajen ai wanda zai ce musu ba musulmi ba ne ba shi ai kamar ya abin nan.
Akan Allah ba saɓani da kai a wannan. Ina so mu yi mahallin da yake saɓani da kai.
Yawwa. To shikenan. To yanzu misali zunubin da yake da shi ko
Na'am.
kai maka sanin Allah ya masa gafara?
Ai mu sai yana tunani, ai addini ba abin tunani ne. Kana tunanin Allah zai kaza, baka tunanin Allah zai kaza. Zahiri hujja muke amfani da ita.
To.
Misali shine Idan misali Mu'awiya ya tuba, ina buƙatar ka zo mun da ruwaya ingantacciya da ya nuna da na tuba.
Mhm. Da yanda ya tuba.
Misali bayan Allah sahihai ingantattu, yayin da suka aikata wani aiki mara kyau ta bayyana gare su wannan aiki da suke aikata mara kyau ne, tuba suke ga Allah.
Na.
Wannan ya faru ga magabata da yawa. Ko mutum ya kuskure ya ce na aikata kaza amma na tuba na bar kaza.
To yanzu tuba sharaɗi ne sai an fito.
Ko mutum bai tuba ya ce ya tuba ba, aikinsa zai nuna ya tuba.
Yawwa. Aha.
Aikinsa zai nuna ya tuba. Ko sauka da kan abin da yake kai, ya bar wannan abu da yake kai, yana nuna tuban mutum.
To lokacin da sai na Ali rasu, sai na ma'auri farin ciki ko murna yi?
Na'am. Kamar ya farin ciki ko wani yayi.
Eh, tambaya ce ai. Ka samu labarin cewa da aka zo aka gaya masa rasuwar Sayyidina Ali ya yi kuka?
Na'am. Ai ba ma a gaya masa rasuwa sai dai ai ba, akwai ruwayoyi da suke zuwa da yawa. Yana rayan ma yakan kirawo wasu mutane su yi masa bayani kan Imam Ali kuma ya kuka.
To, saboda ka to wannan
Wannan ba ta nuna cewa ba ta nuna cewa wai ya sadu da abin da yake kuma ya ci gaba da abin da yake. Wannan ba ta nuna illa iyaka a wasu na buƙaci ka shi yanzu mun ittifaqi da kai akan wannan maganganu. Idan ya tuba ina buƙatar ka zo min da ruwaya kawai, ko kuma wani aiki nasa wanda yake nuna cewa wannan aikin ya yi itizali da kan abin da yake kai, shine alama tuba.
Na. To ai baka sani ba shi tuba. Eh. Ya fita ya bar adawarsa da Sayyidina Ali, ko ya bar yaƙin da iya Sayyidina Ali.
Ya yawa, eh, shine alama tuba. Ko ya bar sa a zage shi da yi, ko ya bar aibata shi.
To na ma shi. Allah ya yi malam. Na ya ayyuka.
Ka gane
Misali, misali
Alhamdulillah malam ne. Eh, yau ne malam. Subhanallah.
kamar bayan wafatin
Jama'a 4 zuwa 5 kai ne 4 zuwa 5 malam. Ha?
ba misali da shi
Karfe 4 zuwa a 5 zuwa 6.
ci gaba da Allah ya ɗansa
To. 5 zuwa 6. To shikenan, Allah da sai mun zo Allah.
inda ya tuba.
inda ya tuba misali da sai zai khulafa ar-rashidin magabatan da suka yi kamar abin da sai na Abubakar yayi ko kuma abin da sai na Umar yayi, ya zama mutumin kirki ya ce a cikin ko ga shura kaza ta kasance kaza da sauransu, tare da cewa ya riga san halin ɗansa, ya san waɗanda suka fi ɗansa cancanta da fahimta a addini.
No.
Wannan ba ta nuna ya tuba akan abin da ke
To ai kamar da shi ma wannan kuma ba ta nuna cewa bai tuba ba.
a ya riga san halin ɗansa.
Duk ba haka ba ne.
Ba mutum ne mai addini ba misali, ya san halin ɗansa.
A'a, zancen ya san halin ɗansa, ka fa sani ba duk abubuwan da yake zo mana ta labarai yake zo mana.
Hatta musuluncin gaba ɗayansa ta labarai ya zo maka,
A'a, hatta maganar dai shi ɗan nasu da rashin kimar tasu da rashin waye.
hatta alƙur'ani ma ta labari ya zo maka a karan Allah.
Kama ta labarin da ya zo?
Eh, wannan gaskiya ne, hatta alƙur'ani ma ta labari ya zo maka.
A ba labari ba ne ba.
Ba gani kai ba, ai ba ɗauka kai ba, waya ce ta zo maka.
Ai da isnadi ya zo mana, a'a, da isnadi ya zo mana wanda yake mutawatirin isnadi.
To me sinadin dama? Ai shi ma labarin ne sinadin. To ai shi ma sinadin labari ne ai.
A'a, ai labari ya hata milu sadaka wal kadhiba.
Lima lima sumiya al-hadisu khabaran.
Eh, to kuma Qur'ani shi kuma ba.
Gaba ɗayansa qisasun, Allah ya ambace shi qisas.
Shi kuma Qur'ani ba. Shi ma labari ne.
Ah,
To shikenan. Sai da yawa akwai zantuttuka yanzu misali kana ji, ai akwai zantuttuka tili irin wannan wanda ba ta haka ne hanyar rushe zantuttukan ba, ka fahimta?
eh, yawa haka yake.
Dai idan ka ɗauko wannan strategy din, komai na addinin ma zai rushe ne.
Ba zai rushe ba.
A'a, to ai yanzu misali kana faɗa zan ce maka ni ma akwai labari da ya zo na cewa Mu'awiya an ce yayi kaza. Ai akwai labari ba yin tafi na rubutun manaqib zaka ji.
Ai a cikin labarin za mu samu isnadi ai ko?
A to ta shi nake karanta ma ba nan wannan ba ya ce hanyar rushe zancen ba.
Yawa, ai da ka ce gaba ɗaya da na kai da na kara abu ne da labari gaba ɗayansa, wanda duk da ke na ɗan yi laifi ne, na ɗan gaɗe ka ne a magana ban bari ka ƙarasa ba.
Yawwa, akwai dai abin da yake labari yakan zo. Eh, labari yakan zo wanda yake yana ɗaukan gaskiya da ƙarya. Eh, shi na nake gaya ma ai labarai sukan zo wani lokacin da ƙarya da gaskiya, kuma mafi yawa a cikin labarai mafi yawa a cikin labarai ƙarya ta fi yawa.
Ai da ma ka'ida ta faɗa aka rawa kan lawo, kullu qawlin yahtawi alayhi al-kadhib wa sidq, imma an yakuna hadha wa imma an yakuna akhar.
To shi ne zan nake gaya ma gaskiya ne.
Ci gaba dai.
To al'ayi halin dai ni na ganin wannan duk kamar ni dama babban abin da na damu da shi, to sai na kuma mun yi ittifaqi da kai a wannan gurin.
Na'am, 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 na'am.
Ka fahimta? Wancan shi fi damuna, shi sa na so mu zo mu tattauna.
Akan kafarcinsa.
Yawwa, to amma da na ga mun yi ittifaqi da kai, ka fahimta? To sai na ga abin namu mai sauƙi ne.
Na'am,
Tunda yanzu misali mu kalli duk sun yi zunubi, yayi kaza yayi kaza yayi kaza, to amma ƙarshe mai Allah ya ce mana wa kullum wa'adallahu al-husna.
amin.
Bayan ya ce la yastawi man anfaqa min qabl al-fath wa qatal wa ulaika a'zamu min alladhina anfaqu min ba'd wa atal wa qatal, sai ce wa kullum wa'adallahu al-husna.
Na'am,
Faɗin wannan ya hutar da duk wani rikice-rikice da za a baka labari na ai maka blackmail din sahabbai.
na'am. Ai ba na blackmail din sahabbai, sai abin da manzo Allah ya tsaya kai a karfan Allah.
Ka fahimta? Eh, ai abin da manzon Allah ya tsaya a kai kuma shine dai abin da kuma Allah ya faɗa Qur'ani da shi.
Ai ban datse
Can wancan abin zunubi ya faru tabbas an yi kaza an yi kaza, to amma ƙarshe Allah ya musu gafara duka.
ta yaya zan gane haka?
Sai da zaga naka lafazin Sayyidina Ali da kansa.
Na'am. Yawwa, Alhamdulillah, dan ka kawai zance inda ya ce me?
Inda ya faɗa da aka tambaye shi bayan an fito daga Siffin, shin ina mamatan mai ina za su, mamatansa na Mu'awiya ina za su?
Aka ce na'am. Talawa.
Sai ce katalana wa talana fil jannati, in ji Sayyidina Ali.
Na'am. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Yawwa. To wannan ya ce kuma wai kalamu baini wa baina Mu'awiya.
Na'am. Na'am.
To kaga wannan sai yake nuna mana cewa ashe shi Sayyidina Ali duk da wayannan abubuwan da suka faru, to kaga wancan aya ta Alqur'ani ko in ce ayoyi masu yawa suka yi tasiri kan cewa tunda dai sahabi ne ya kuma ga manzon Allah, me yasa?
Na'am. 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 Ba za su yi ba, ba za su yi ba ko kaɗan, ba su da alaƙa a karan Allah.
To me yasa?
Alhamdulillah. Magana da ake cewa qatalana wa qatalahum fil janna.
Na'am.
Aka da aka tambayi Imamu Ali bayan fitowa daga Siffin.
Na'am.
Ya wannan abu da ya faru.
Mm.
Sai da yana magana kan qatalahum da qatalansa.
Mm.
Yana magana akan ashabul Zulkhila'i alhimyari.
To.
Wanda su ne ma suka yi gaba da gaba da su a wannan lokaci.
Na'am.
Wanda aka yi musu rantsuwa da Allah akan cewa fansar Usman ake ɗauka.
Mhm.
Ba dan na a wannan ba, da na buɗe wani zance, amma dai mu ci gaba da wannan zancen.
Mhm.
Ni abin da so ni mai magana da kai akai.
Na'am.
Wannan shine guda ɗaya. Wannan hadisi da manzo Allah yake hukunci akan Muawiya.
Cewa ne.
Cewa shi yana kira zuwa ga wuta ne.
Mm.
Amma yana kira ga aljanna.
Mm.
Ni akan sa nake so yi mulahana da kai.
Mhm. Shi yana kira ko kuma su suna kira?
Shi su suna kira.
Shi kuma amma yana kira.
Shi kuma amma yana kiran su zuwa ga aljanna.
Mm.
Da hukuncin da malamai suka yi akan cewa wannan abu da suka yi ijtihadi ne.
Mhm.
Ni shine matsala ta.
Mhm.
Kuma ni shi ake tambaya ta a makaranta, kuma ni shine nake ba da fatawa a kansa.
Kai baka yadda ijtihadi ba ne? To yanzu da aka ce sun ce ijtihadi ne ko?
Yawwa.
To kuma kai baka yadda ijtihadi ba ne ba.
Ta yaya ne da ijtihadi ne bayan ba a yi ijtihadi ƙarƙashin nasi?
To ai a wato ka fahimci maganar, ba suna maganar cewa wannan yaƙin ne ko abin da ya faru ya ka ji.
Har sun ce ma yana da tsara guda ɗaya.
Ai ba wai an ce wannan abin da ya faru tsakanin Sayyidina Ali. Ai shi yanzu Mu'awiya, Sayyidina Mu'awiya ai bai yaƙi Sayyidina Ali akan matsayinsa Sayyidina Ali ke yaƙa ba. Ka fuskanci magana.
Wa yake a
Yana shi ne ai maganar ijtihadi. Ai da ce ya to kai tsaye Ali saboda matsayinsa na Ali ne.
Allah ta na fahimta wannan zancen.
Ka fahimta? Matsayinsa na Ali ne karin annabi, mijin na Fadima, a kansa yake yaƙarsa.
Shakhsiya ke da yake a ba addini ba.
Yawwa, ka fahimci maganar ta.
Matsayinsa na Ali mijin na faɗin ganin annabi shakhsiya ke da fa wannan ba ba.
Yawwa. Eh, yi mana. A ba matsayi matsayi ba ne ba. Yanzu Musa Sayyidina Abubakar, ina zuwa ina zuwa Sayyidina Abubakar shine gaba da Sayyidina Umar.
A'a. Wanda ya zama shakhsiya ke.
Sayyidina Umar shine gaba da Sayyidina Usman. Sayyidina Usman shine gaba da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali shine gaba da wayancan sauran mutum shida wanda suke albashin da janna. Ka fuskanci magana ta?
Ba ku fahimta ba.
To me yasa?
Saboda kamun ikhtilali a cikin magana.
Mm.
Kana kawo misali da cewa bai yaƙi sai dai ala matsayinsa namijin na da Fatima ba.
Mm. Mm. Eh, ma'ana ai sai na kawo maka misalanta.
Kanin annabi. To ni kuma ba shakhsiya nake magana, a addinance nake ma magana ta.
To.
Idan sai dai ala matsayinsa namijin na da Fatima kanin annabi ya saba wa Allah, ya kamata a yaƙe shi.
Mm. To.
A addinance ne nake maka magana.
Mm. To ijtihadin barkaji inda ijtihadin ne shi a lokacin Sayyidina Ali, a lokacin da aka kashe Sayyidina Usman ko ba lokacin su Mu'awiya suka suna neman kafin su bai'a sai an fito musu da katalatu Usman.
Yawwa. Ba su ma abuwa ba su ma eh to ci gaba, ina jin ka.
Ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Ai haka ne ko? Shi kuma sai na ce a'a, ba za a fito da su ba sai an fare masa waya.
Akan makan lawo. Manzon Allah ya ba iya ikilai akan wannan abu.
A'a, an yi wannan zancen ko ba a yi ba?
Barkaji, ni abin so na wuta mu.
Eh.
Kafin mai tafsirin an yi yadda aka yi yaƙi ko abin da ya faru a filin yaƙi ko an gama yaƙi ko a yaƙi.
Mm. Na'am. Mhm. Mm.
Manzon Allah ya ba da labarin faɗan nan ya yanke hukunci akan waɗannan abin da zai faru.
Wani fada?
Na shi wannan abin da zai faru.
To abin da nake so ka gane, tsaya ka ji.
Da abin da Mu'awiya zai yi da abin da sai da zai yi, duk manzon Allah ya faɗa mana ni da kai ya ba mu labari.
Ni me yasa ka damu akan iya Muawiya? Me yasa ka damu akan iya Muawiya bayan ku ba Muawiya ne kadai ya yaki Sayyidina Ali ba?
Dan aka ai kar ka. Na'am.
Eh, ba Muawiya ne kadai ya yaki Sayyidina Ali ba.
Okay, abin da ya sa na damu akan Mu'awiya.
Tunda kaga akwai na Aisha, Jamal, akwai Talha, akwai Talha, akwai a duk ne khawarij da na Aisha.
Kafin ka ɗauka akwai Jamal, akwai Kawariju. Ai shi ne Jamal din da ya ka gama in ka ce Jamal ka hada da Zubair da Talha da Nana Aisha.
To yawwa, to su me yasa su ba sa rigima da su?
In ka ce Jamal baya rigima da su.
Me yasa?
Saboda akwai hadisai nasoshi da akan su waɗannan mutanen.
Cewa me?
Alhamdulillah, mutanen ne mutanen Allah, mutanen kirki, kuma lokacin da za su wannan abu za suna masu zalunta Imam Ali, musamman shi Zubairu.
Mm. Mm.
Hadisi ya inganta akan cewa manzo Allah ya ce da shi daga ƙarshe da manzo Allah ya ce da shi za ka yaƙi Aliyu kana mai zaluntar sa.
Mm. Wanta zalimin da eh.
Sai Bayan an yi wannan a filin Jamal din, sai dai Ali ya kirawo shi, yake cewa da shi ya Zubairu, tazkuru yawman marra bina Rasulullahi wa nahnu fi makani kaza wa kaza, ila akhir dai magana ta manzon Allah.
Gaskiya ne. Eh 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 na.
Yake cewa wallahi ka tuna mun amma na manta sai yanzu ka tuna mun.
Sai yanzu na tana na.
Fa walla sai juya ya tafi. Kuma manzon Allah yayi albishir ga wanda ya kashe shi cewa dan wuta ne.
Sai waye kashe shi?
Aka kashe shi.
Waye kashe shi?
Ko sun kama maka sunan shi?
A'a, ba haka ba. A cikin mutanen Sayyidina Ali ne Aisha.
A cikin mutane sai Ali aka kashe shi.
To.
Mutum da ya kashe shi.
To sai ce masa me ya aka yi?
Fa Bashir qatil ibn Sumayyah bin nar. Sai kuma na Aisha, hadisi ya inganta akan tsaye aljanna ce. Sannan kuma bayan an gama wannan, an gama harbin Jamal gaba ɗaya. Bayan manzo Allah ya ce da ita, ina kai kai mun tambaya akan Jamal.
To yanzu ina zuwa, ina zuwa. To mu je, mu je.
Ba ta da gaskiya a wannan rigima da ta yi.
Ita To.
Na Aisha. Ina nuna ma wasu abubuwa ne da ɗan abubuwa da ta tambaye ni misali.
Eh eh.
Kamar yadda bayan Allah idan abu ya same su ya tabbata ba su da gaskiya suke da dama. Lokacin da ta isa Alhau'ab da kannuka suke mata haushi a wannan lokacin. Tambaya ta jiyo ta ce ma ism hazal makan. Me sunan wannan wurin ne? Aka ce masa sunansa Alhau'ab. Me ta ce a wannan lokacin? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ma arani illa yarja.
La azunnani illa raji'a. Ba haka ba ne? Ta ce ba abin da ya kamata ni illa in koma. Amma a cikin mashiyar Ubangiji da Allah ya kaddara sai an yi wannan al'amari aka je aka yi, da ƙarshe me ya faru da tsakanin ta Imam Ali? Ya girma mata, ya umarce ta da tuba ga Allah subhanahu wataala da istighfar tare da shi, ya kuma ta da bayi da tagomashi masu girma, aka raka ta har mazaunin ta inda take.
To.
Kuma ya tawakkufi akan ta bai zage ta ba, bai aibata ta ba, bai gaya mata wata kalma mara kyau ba, haka Allah ya yi suke baki ɗaya.
To a bayan to.
Eh, kuma bayan wannan bata ɗauki wani mataki na ƙiyayya ga Sayyidi Ali ba, ko kuma wani a'a adawa da shi da ci gaba da wasu abubuwa da take yi, wanda ta yi kuma sauka bata ƙara haɗa mutane a zuwa ƙara zuwa ya yaƙe shi ba.
Shi dai matsalar Ammar kenan ya tuba ya mutu akan abin da yake.
Shi matsalar Mu'awiya ba.
Eh, Mu'awiya kai.
Yawwa. Sannan bayan wannan bata ƙara tara mutane a zuwa ƙara ya Imam Ali ba. Har ta koma ga Allah.
Eh.
Tana ma faɗan kyawawan maganganu a kansa, irin an tambaye ta wane ne a alamu bi sunna, ta ce Ali bin Abi Talib. Da sauran maganganu kala kala masu yawa.
Wannan duk a isnadin wannan abin da kake faɗa, wato akwai wasu ɓangarori a isnadin sunna.
Ta haka mu duk na
Ka gane? Amma wannan magana taka ta yanzu da ka faɗa cewar Nana Aisha an tambaye ta man alam bis sunna ko ta ce waye?
na ce na take tambayi Imam Ali.
To a ina ta wannan nasu ne?
Ok, wannan ruwaya mace.
Yawwa.
Ina nuna maka mu abin da za mu ɗauki matsayi na ɗauke kanmu da kanmu akan ba za mu damu da abin da ya faru a zamanin a Jamal ba.
To amma abin da lokacin da ta fito, shin ta fito asiyatu am ta fito da'iyatu?
Hujjojinmu ne wannan. Ya wato Asiya ne, tana mai tsoron Allah.
To shine yanzu zunubi Muawiya yi zunubi ta a cikin abin nan to.
Kuma ta tuba bata daina bata ci gaba ba yi. Ta tuba bata ci gaba ba.
Shi kuma Ammar
Shi kuma ya
Shi kuma Muawiya ya
abu
zarce ya ci gaba da
ba mu ga wani alama da take nuna ya tuba. Ka fahimci tambaya?
Ba wannan ba zai zama to dole ba. Lokacin da ta tuba a gaban ka ta tuba ko shi a
Ai ɗazu ka tambaye ni alaman tuba ba sai ka yi furuci ba, idan ba kai yi da zali kan abin da kake kai ka ci gaba ba.
To me yasa ni na baka misali cewa yayi kuka da aka zo masa da kaza ka ce wannan ba zai zama tuba ba?
A saboda ayyukan da yake bayuwa a bayansa sun fi ƙarfin wannan ƙarfi akan wannan kuka da yi.
To bari mu tambaye ka a gaba ta mana.
Yawwa.
Ka taɓa zani?
Zainabai kai.
Ka taɓa tuba?
Tubabbi kai sosai.
Alhamdulillah. Ka taɓa dawowa kan zunubi?
Sosai na dawo.
To me yasa shi ba za ka yi masa uzurin haka ba, dan adam ne irin ka?
Ai ban ga alama ba ne.
Kai fa ka ce yanzu na tambaya, ka taɓa zunubi, ka taɓa yi, ka taɓa tuba, ka taɓa yi, ka taɓa dawowa bayan ka tuba kace ka taɓa dawowa.
Eh mana.
To shi ma ba za ka yi masa uzurin cewar in ma ta kace ba ga wannan dalilin ba na komawarsa cewa ya janye wasu abubuwa, kaga ya ce an ce ya ci gaba da wani abu.
Eh mana, taɓa dawowa. Na'am.
Me yasa ba za ka yi masa uzurin cewa ya tuba da ya dawo?
Na'am. Ai ban taɓa ganin inda aka yi fasiki uzurin fasikancin sa baya, ko da ba san ya tuba ko bai tuba ba.
To yanzu kai man huwa al-afsaqu bainaka wa bainahu?
A karan kallon in akwai malamin da ya taɓa yi uzurin fasiki fasikancin sa, duk da ba a jarhin hadisai ba gaba ɗaya.
Eh.
Tunda duk fasiki yana matsayin sa sai ya tabbata zahiri karar tubansa, sannan za a tabbatar da ba fasiki ba ne ba.
To ai mu Allah ya riga ya gama adalta mana su tunda cewa wa zaka janna kuma ummatan ko wasa dan a ya sabai a ya wai faɗa Allah ne faɗa da Allah ke kawo ka zalika ja'alnakum da wa yake?
A kai ma kana ciki. Wanzu waye fara? Waye fara? A'a, kace iyaka sahabbai ne. Ba ina zanen Allah akan wannan ba da kace iyaka sahabbai ne, wane ne ce iyaka sahabbai?
Na sani babu shagara, amma da wa yake wannan magana? Kai waye yake hadda kowa da kowa?
Ko a ta ibn Kasir ya faɗa ruwa ya makaranta ne.
Cewa ne
Wannan ayar ba ta game sahabbai gaba ɗaya, duk al'umma annabi.
ba ta gani To in kace ba ta gane sahabbai, to kuma za ta zo kan mu ba ta ma gane sahabbai ba.
Ba ta game sahabbai gaba ɗaya. Ma'ana ba taƙaice sahabbai gaba ɗaya ba. Wannan aya tana cikin kowa da kowa ne.
Kowa da kowa ne. To in haka ne, me yasa ka magana jarhu da ta'dil da su?
Ma'ana kana magana akan cewa duk fasiki ya uzuri ne. Sai nake maka magana cewa ba
Ha, to ai shikenan, Allah ya azanta duk fasiki ma duk normal ne idan an ce kowa da kowa.
to a shi kenan duniya ba duk duniya ba fasiki kenan.
Ai kai ka faɗa yanzu kace wannan ta gani kowa da kowa.
A shi kenan duk duniya ba fasiki kenan.
A haka shi ka faɗa kace wannan kuma da ana kuma mutan wasu dan ni ko na san wasu dan duk malaman tafsiri abin da suka ce sahabban manzon Allah ake magana akan su, ko ba ita kadai ba sai ayoyin suna nan da yawa wanda suka tabbatar da sahabban manzon Allah adalai ne, da cewa mai da adaltawa da Allah ya musu.
Na'am. Ah, sosai haka ne. To a karon kallahu da zan mun yi magana akan zuwa sahabban ne nake gaya maka su. Mu a ilimin mu a shi a haka ne.
Eh, to ai a'a, to ai in kai ka ce ku, ai ba da ku kaɗai za a yi magana ba.
Ba eh.
Yanzu ni kai kana ni da sunna nake magana, kai kana magana da shi'a. To Allah ta ce wai kawai iya mafhumin ka da shi za a aiki ba.
Ai wai izanin namu da ku iri ɗaya ne.
Eh, ya kai zama iri ɗaya akan magana cewa sahabi akwai bambanci mana.
Ba mu da wani bambanci akan tarihi su ba da mu da bambanci baya wuce abu bai taba wani muhimmin al'amari ba.
Bari in baka wani misali akan kalla.
Eh.
Yanzu misali kamar Mu'awiya nan da ake sa magana, a fahimtar da kai masa kai, ya halatta a yi ruwaya hadisi da gurinsa?
Na'am. Bai halatta ba.
To yanzu misali duk irin su Buhari, su Muslim, su Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk Ibn Abi Shayba, waye duk wani malamin hadisin duniya da ya rawaita hadisi daga Mu'awiya, ya hukuncin sa?
Da irin wacce hadisai daga cikin daga gurin Muawiya. A gurin bai inganta ba.
A gurin ka kai ko a gurin ku?
A gurin mu bai inganta ba. Hatta ku in aka ka'idar ku kuma bai inganta ba.
A'a, ta inganta.
Me yasa, me dalili?
Saboda sahabi ne, ashabatu kulluhum udul.
Na'am.
Dukkan sahabban manzon Allah adalai.
Idan ya ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah.
A'a, kawa shiwa ƙwarai kuwa, 100% kuwa.
Shi Muawiya.
Ai sai ga mun ce ga ma shi, ai ranka ga manyan namu tun na farko ga yadda suka dinga yi, babu wani malami na hadisi da bai ce Muawiya ya ce annabi ya ce ba.
Wannan gaskiya ne.
To me nan me yasa kuskure duk suka yi, duk su haɗa kan kuskure?
Gaskiya.
Ya kamata a ce wannan mutanen su gyara, a samu wani wannan shi a shi wannan ba sahabi ba ne, ba zai magana kansa ba.
Gaskiya ne. Kamar na ga a cikin al-Mustadrak ma Imam Hakim yake cewa wa shar'u ma fi sahabati Allah na duwiyahu.
Allah to.
Na duwiyahu. Ma'ana shi su sharadin su akan sahabbai kowane irin abin matsala ta saba kan wani sahabi ba sa bi ta kansa.
To.
Suna ɗauke kansa ne kansu.
To.
Ma'ana dai wannan magana kafa amma shi bai.
Yawwa. To amma ku ba haka ba ne.
Mu ba haka ba ne a wajen.
Yawa, ku sai an ware.
Mu duk mutumin da ta bayyana fasikancin sa a fili ya bayyana. Ba ma izina da shi ta karɓar hadisin manzon Allah tare da shi. Sai wanda adalcin sai bayyana a fili ƙarara. Shi ne wanda muke izina da hadisi.
To yanzu misali bayan Muawiya waye kuma wanda shi ma ku jaranta shi ba za ku hadisi ba?
A ai ba mu gama magana Muawiya ba tukunna yanzu, ba mu gama magana ba za mu shiga wata.
Idan da su ne ai mu samu wasu da yawa haka wanda bayan mu tunda ka ce wanda duk ya zama fasiki ba za ku iya karɓa ba, to da sai mu ji bayan sa su waye irin su, sai mu tace irin wannan hadisan kana ka maka bayani.
Ya za a yi ba mu gama magana, ya za a yi ba mu gama magana akan Muawiya ba. Aka rabu kallah ba mu gama magana akan Muawiya ba mu shiga wani.
To shikenan mu je.
Ni yanzu muna magana akan Muawiya ne.
To ba matsala.
Gani wannan hadisi na manzon Allah da nema tambaya akan sa akan kallah.
Mm.
Har yanzu baka fito min da amsar da nake nema a tare da kai ba.
Mm.
Amsar da nake nema shine menene hukuncin da manzon Allah ya masa, matsayin hukuncin da Annabi ya masa. Shi nake son dawowa na cewa shi mai kira ne zuwa ga wuta.
Ce wanne na maganar? A ba shi ba haka ya ce ba.
Yad'unahu ila an-nari. Amma yad'uhum ila Allah ko ila al-janna wa yad'unahu ila an-nari.
Mhm. To yad'unahu ko yad'uhu aka ce ko yad'unahu, me ma'anar, me bambanci tsakanin yad'u da yad'unahu?
Yad'unahu ban gane ba karan Allah wannan bai taka.
Misali idan ka ce
Yad'una suna kira ko ya'u yana kira.
eh kuwa idan ka ce yadu, eh,
Fasara a Hausance yana kira jam'i wancan muzakkar wannan ala sigatul mufrad.
yawa shi wannan Ammaru ne yake kira ko yake kiran su zuwa ga aljanna.
Idan amma da ya kira wai da umarnin wa ya kira ne?
Ha,
Ka ce mu da umarnin Imam Ali ya kira. Idan Muawiya ya yi kira, idan yaran Muawiya sun kira da umarnin wa suka yi kira?
to saurari ka ji, idan yaran Mu'awiya suka yi abu, tsaya ka ji, saurari ka ji, idan yaran Mu'awiya suka yi abu da sa hannun wa kenan suka yi?
Wai cewa in aka ce fi atul bagiya umarninsa.
Yanzu da yaran Sayyidina Ali suka kashe Talha, ai suka kashe Zubair,
Ai ba ya iya ake ba ma a wannan lokacin.
ai ko ma dai me aka yi, inna lillahi, amma dai sun kashe shi ko kuma yaran Ali ne?
Ba a fara ba ma. Kuma ya juya zai tafi. Ba sun kashe shi ba, ya kashe shi. Kuma da ƙarshe da ya zo gurin sai na Ali ce masa tafi daga kudiya ga abin da manzo Allah ya faɗa a kansa.
Ya kashe shi, amma kuma yaran Sayyidina Ali ne ko? Mhm. Mhm. To.
Ban sa ka ba, ban sa ka yi ba.
Mm. To.
Ba ya iya ake ba.
Eh, amma dai sun kashe shi, ai dai ni abin da so su ne da suka kashe shi ko?
Ba cewa ku zo ku kashe za ka ji mana.
Mm.
Ba cewa ku zo ku kashe Zubairu ba.
Mhm.
Ba cewa ga Zubairu can ku je ku kashe Zubairu ba.
Eh.
Wallahi mudbiran ya kashe shi. Ba kuma yaƙi ake ba. Wannan baya haɗi da wancan magana.
A wallahi na haɗi.
Subhanallah.
Ai jama'a ce duk kaga da ba lokaci guda ba ne ba, wancan yaƙin Siffin ne, wannan kuma yaƙin Jamal. Amma dai babban abin da nake so gane, a dai jama'ar Ali ne aka samu wanda suka kashe Zubair, ba haka ba ne ba? Shine magana da nake so ka ji.
Na'am.
Saboda idan ka ce duk abin da ya faru nan da harshen Mu'awiya ake, to nan ma zai zama da harshen Sayyidina Ali kenan ake.
Ba ɗaya.
Me yasa?
Ko da gani.
Me yasa?
Ai nake gaya maka siffar da manzo Allah ya ɗauka akan Ammaru shine fi'atul baghiya.
Ta aka yi zagiya wannan zunubi ne, zalunci ne.
Ka yi ittifaqi kan haka.
Yau kuma na gaya ma cewa zunubi baya fitar da mutum daga musulunci.
To yanzu su waye suke kira zuwa ga wuta?
Eh?
Su wane ne suke kira zuwa ga wuta?
Me ma'ana kiran zuwa ga wuta kai a fahimtar?
Kamar ya akan kula zan tambaye ka, tambaye ni.
A'a, ya ai ba wani abun nan ba ne ba. Ai wannan ba wani abu sabo ba ne.
Musulunci na Kira zuwa ga wuta.
Ba wani abu ba ne sabo. Eh.
Sai ka tambaye ni.
A'a, zan tambaye ka wallahi. A akwai ma'anoni da yawa da ya kamata in ji ta haka kai.
To bata ne.
Bata ne?
Bata ne.
To kira ne zuwa bata.
Eh, kira ne zuwa bata.
Shi kuma wancan kira ne zuwa shari'a. Shi kuma aljanna, shi kuma kira ne zuwa ga shari'a.
Mali ila najatu.
Ko? Eh, a'a, shi ke ba haka ba ne ba. Ai akwai yanzu misali. Kaga duk da
Ka fito mun da shi akan ni ba musu na zuwa ba. Wallahi
Ba tsaya ka ji, saurara ka ji, saurara ka ji.
Dukkan ku da ga ku.
Duk ba wani abu na matsala ba. Ni abin da nake so, ai ka gane na gaya maka muna da ittifaqi da kai.
Eh. Annabi magana.
Saurara ka ji. Muna da ittifaqi da kai.
Za a yi magana.
Inna lillahi, saurara ka ji. Babu wanda ya bawa Muawiya isma a cikin malaman sunna.
Ai ba da ta masu yi muke ba.
Yawwa. Kuma ba wanda ya ce Muawiya abin da i wato yayi daidai da abin da Sayyidina Ali.
Na'am. A'a, duk wanda ya ce ijtihadi ya saba maganar manzon Allah, domin manzon Allah ya ce wannan abu bata ne. Wannan kuma ya ce ijtihadi, shi kuma ijtihadi shari'a ne.
Saboda haka ya sun saba magana manzo.
Ya saba, contradiction ke wannan.
Ba haka Ba haka
Annabi ya ce bata ne. Wannan ya ce shari'a ne. Ai an samu contradiction.
Ba haka ba ne a daga.
To ware mu.
Ka gane
Ni shine dama matsala ta ne. Ai na da
Ka gane zancen. Ka gane zancen.
Duk wanda ya ce ijtihadi ne wannan abu. Ijtihadi shari'a ne. Wannan abin shi kuma a wurin annabi bata ne. To saboda haka babu yadda za annabi ya faɗi magana. Wani mutum ya zo sabanin ta annabi. Ta haɗu su zama ɗaya.
To ka gane magana.
Kuma su zama a mizani.
To in tambaye ka.
Amma dai a bar ta annaba a ɗauki ta.
Ba haka ba ne.
Ko a ɗauki tasa a ɗauki ta a bar ta.
Duk ba haka ba ne. Ka gane ya ka samu ta'arudi tsakanin nasoshi guda biyu.
Ai ba nasi ba ne wancan.
A'a.
Cewa ijtihadi ba nasi.
To ai haɗawa ake Nassin, tsaya ka ji, nassin hadisin annabi.
Mutum ne kurin ya zo. Yawwa.
Ka fahimce ni? Akwai kuma nassin tsaya ka ji.
Ni yanzu magana ta. Zo kan magana ta.
A nassin hadisin annabi akwai kuma nassin da ya zama to arfa'u minhu.
To wanne ne Nassin?
Shine nassul Qur'an.
Eh.
Nassul Qur'ani huwa arfa'u min nassin nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka san wannan?
Na san wannan, amma kuma kai ma ka san cewa nassi wanda yake muqayyidi gaba ke da nassi ani.
To wanne?
Ko da alqur'ani an same shi.
Da ya ce ina zuwa. Da ya ce Eh.
Haka?